ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحين. أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغ لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
To yayi. Bismillahir إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba dai da takar wasiƙan muko zuwa ga ƙungiyar Kiristoci na Najeriya don bayyana musu irin darajojin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba annabinsa kamar yadda sun ka zo cikin Alƙur'ani. To ci gaba da takardar mu dai. Cikin Suratul Hujurati, tabaraka wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا
Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'minai su ne allazina amanu billahi wa rasuli, waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Kaga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo innama ta takaita magana. Waɗanda kawai ar mu'minai, mu'minai na gaskiya su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa. Wane manzo kenan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga dangane da wannan ayar, ashe ba za ka zan mumini na haƙiƙani ba, dole sai ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yartabu, kuma sannan ya zan ba su yi shakku ba ga imaninsu, ba su da wani kokonto. Jama'a, muna da shakku game da Allah? Muna da shakku game da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To bayan wannan kuma wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce kuma sun kai jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu cikin daga tafarkin Allah. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan, humus sadiquna, su ne masu gaskiya, masu gaskiya ga da'awar da sun kai ta imani. Kaga ashe kenan cikin wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yana nuna mana ba za ka zama mumini na haƙiƙa ba, dole sai ka yi imani da manzon Allah. To yanzu jama'a, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore imani ga kowa, bai yiwuwa ka yi imani sai ka yi imani da shi, wannan ƙaramin mutum ne wurin Ubangiji? Kaga ba ƙarami ba ne. Darajarsa maɗaukakiya ce wurin Ubangiji, ba mu da iri ne. In bancin manzon Allah kuma wane ne an ka ce sai ka yi imani da shi hake zama mumini? Ka gani? To ashe kaga manzon Allah mai daraja ne. Wa ba shi darajar? Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba mu mabiyansa mun ka ba shi darajar ba, daraja ce ta fito da wurin Ubangiji. Eh? To kaga, to yanzu wanda adda wannan daraja kuma wani ya ce ya zo garin mu kuma bisa ga kunnuwan mu ya zage shi ko ya aibanta shi, don Allah ya biɗi zaman lafiya? A bai biɗi zaman lafiya ba. To haka dai Suratu Safi ita kuma tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila.
قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Na'am.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Na'am.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayar yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryama, ka ambata musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake cewa, ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, ya kira mutanensa, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ina mai gaskanta abin da ke gabani na na at-taura, littafin da Allah ya aiko ga manzon da ya gabace ni, shine Annabi Musa, littafin da ake kira at-taura, na yadda da shi. Wa mubashiran bi rasulin, kuma ina mai albishir da wani manzo ya ci min ba'adi, wanda zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Kaga wane ne Ahmad? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da sunaye da yawa, to daga cikin su ana kiransa Ahmad. Me ma'anar Ahmad? Mashayabo. Eh? Kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya gaskanta manzon da ya zo gabani ne, shine Annabi Musa, da littafin da an ka ba Annabi Musa at-Taura. Sannan kuma yayi albishir da wani manzo da zai zo bayanai. Wane manzo ne ya zo bayan Annabi Isa alaihi salam? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe kenan Annabi Isa bai bar duniya ba sai da yayi ma mutane albishir game da zakkuwa annabin ƙarshe. To yanzu tun da gashi mun jiya ga bakin Annabi Isa yana albishir da zakkuwa Annabi Muhammad, duk wani mabiyi Annabi Isa, in dai da gaske mabiyi Annabi Isa ne, zai yi kuma ya zagi Annabi Muhammadu?
A ba zai yiwa. Don haka duk wanda kun ga ya zagi Annabi Muhammadu, wannan ba Kirista ba ne, pagan ne. Kirista mabi Annabi Isa kan bai zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce wa mubashiran bi rasulin, kuma ina muku albishir da wani manzo ya min ba'adi, wanda zai zo bayana, inji Annabi Isa alaihi salam. Ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu, sai su Kiristoci sun kace hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. Sai sun haƙi yadda. Kaga yanzu duk Kirista mabiyi Annabi Isa alaihi salam ya ƙi yadda da manzancin Annabi Muhammadu, kenan mi yayi? Ashe kuma ya jefar da karantar wanda Annabi Isa ya yi musu. Suna iya cewa to ai wannan ba gaskiya ne ba, ba mu ga wannan cikin littafin mu ba. In ni gama wannan, insha Allah ta'ala, in ni gama kawo darajojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sun ka zo cikin Qur'ani, sannan ni kawo ayoyi inda Allah ya magana game da masu cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hukunci hukuncinsu. Bayan mun gama duka, to insha Allah ta'ala za mu gayyato babban malami Sheikh Hussein Yusuf Mabera, sai ya zo mu bashi sati guda, Juma'a da Asabar da Lahadi, sai ya zo ya wace muna mi Bible ya ce game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tunda ko su Kiristocin da sun sani Hussein Yusuf Mabera ya fi sanin Bible ɗin. Eh? Ya kalubalanci Matthew Hassan Kuka, ba shine uban Kiristoci ba? To ya kalubalance shi, ya ce in ya haihu ga wace su haɗu hilin su kuwa, su haɗu stadium a yi debate, ya kare Bible. Har yanzu Matthew Hassan Kuka bai karɓa gayyatar ba. To insha Allah ta'ala bayan na ƙare, to za mu gayyato Malam Hussein Yusuf Mabera ya zo nan ya yi mana kwana 3, Juma'a, Asabar, Lahadi. Ku ji ya fitar da ayoyin da sun ka tabbatar da zakuwa annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin Qur'ani. Duk cikin Bible, ayoyi na Bible waɗanda sun ka tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bible. Za mu gayyato shi insha Allah ta'ala bayan mun ƙare wannan, sai ya zo ya mana lecture ta kwana 3. Allah shi gwada mana lokacin yayi. Don haka yanzu ba wani bayani da za mu yi, mu dai cikin Qur'ani Allah ya faɗa mana Annabi Isa yayi albishir da Annabi Muhammadu. To Kirista yana cewa mu babu ruwan mu, wannan magana Qur'ani ce. To za mu kira masanin Bible ya zo ya fitar muna inda Annabi Isa yayi albishir cikin Bible din. Ba shine littafin su ba? Insha Allah ta'ala za mu gayyato Malam Hussein Yusuf Mabere ya zo. To kun ji wannan ko? Yanzu wannan bata ishi Annabi Muhammadu alfahari girma ba wurin Allah. Annabi Isa alaihi salatu wassalam tun kafin zakkuwar Annabi Muhammadu shi yayi albishir cewa Annabi Muhammadu yana nan tafi. To bayan Annabi Isa ya albishir kuma wani Kirista ya zo yana zagi Annabi Muhammadu, me ya nuna kenan? Ya nuna ya ƙaryata shi ba mabiyi Annabi Isa ba ne. Ya kashi dan iskan gari ne kawai. Eh? To Allah ya shiryar da mu. Hakan ga duk dai cikin suratul Saffin, tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون.
Walau karihal mushrikun.
ولو كره المشركون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya turo manzonsa Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama bil huda da shari'a wa dinil haqqi da kuma addini na gaskiya. Don me ya ce li yuzhirahu, domin ya rinjayar da addinin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, aladdini kullihi, akan addinai dukkansu. Na faɗa muku ba mun yi irin wannan ba shekaran jiya cikin suratul Fatahi. Shine asalin kiyayya ai tasu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Addinin su sun ga ci baya yake yi, addinin musulunci shike bunƙasa. Duk wata ƙasa ta kafirai ta duniya ku bincika wane addini yau mutane sun kafi shiga, za a ce muku addinin musulunci. Akwai bincike da an kai daga baya-bayan nan, ƙasar Amerika wani suna ya fi tashi yanzu an ka fi sa ma yara, an ka ce sunan Muhammadu.
Ba wani suna yau da ke tashi a America, duk wanda ya haifi ɗa ya sa mai suna kamar sunan Muhammad, ya fi kowane tashi America. Kaga an ci su da yaƙi, don haka za su zauna lafiya? Maƙi mutum ne ka aza maƙiyayya, amma kuma kullum al'amari ne haɓaka ya kai, kai ko naka ja ya kai da baya. Kaga babu sauran zaman lafiya gare ka. Zaman ka lafiya ka zo ka bi shi, amma matuƙar kacce ka ci gaba da jayayya, to shikenan ciwon zuciya zai kama ka har yanzu sababiyan mutuwarka. To Allah ya kashe su mu huta. To shine tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayar ya ce Allah shine wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addinin gaskiya. Kaga Allah shi yayi shaida, shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shari'a. Manzon Allah ya zo mana da shari'a, in ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kuma addinin gaskiya. Yanzu kai mai addini wanda ba na musulunci ba, kawo mana inda Allah ya ce addinin ka na gaskiya ne. Shi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga shaida Allah ya faɗi, ya kira shi addinin gaskiya. Ina fatar kun fahimta. To yanzu don Allah, mutumin da Allah ya shelanta ma duniya gaba ɗaya cewa ya turo shi da shari'a da kuma addinin gaskiya, wannan in mun ka bi shi ido rufe mun yi wauta? Ba mu yi wauta ba. Mun yi jahilci? Mun yi son rai? Shi yasa muke biye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan da Allah ya tabbatar mana cewa ya aiko shi da shari'a da kuma addinin gaskiya, mu kuma mun yadda muna biye da shi, sai wani ya ce gaba gare mu zai zuwa kuma cikin garin mu ya zage shi ko ya aibanta shi. Don Allah ya bi rigima ko ya bi zaman lafiya? Ya bi rigima kuma mai girma, kuma wanda za ta ci nai. Kun ji shekaran jiya wani ya zaga ko Abuja, shi ma an sa mai taya. Allah shi musu albarka. Duk wanda ya yi ku yi mai haka nan. In ba su bari ba mu bari. Wanda ke ganin kamar wasa ce ake yi ya gwada. Kowane gari duk inda kun ka samu ya zagi manzon Allah, mu abu guda muke so ku sa shaida, amma kar ku bari ya koma gidansu. A kashe shi, bayan an kashe a sa mai taya, eh, a ƙone shi. Bayan an ƙone kuma gawayin kuma a sheƙe, a murtsutsuke shi, a sheƙe ga iska, shikenan an kashe kafiri. To sai Allah ya ce Allah shine wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da shari'a da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya rinjaye sai aka addinai dukkan su, walau karihal mushrikun. Wannan kun ba sai mushrikai suna so ba, ko da mushrikai sun ki. Ina fatar kun fahimta. Ko kaga ashe kenan ba wai yadda su ake nema ba, ko sha'u am abau, ko sun so ko sun ki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azama kansa haka cewa sai ya rinjayar da addinin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da mushrikan duniya sun ki. Don haka abu guda an magani shi, aku zo ku bi annabin, sai ku huta da wannan bakin ciki da kuke tare da shi. In ba haka ba ko haka za ku rayuwa, haka za ku mutuwa, kuma ku tashi gobe kiyama ku shiga wuta. Allah ya shirya da mu. To yanzu wanda Allah ya tabbata mana da cewa shi ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya, don Allah ya kamata kuma wani ya zo gaba gare mu cikin garin mai ce zagin sa zai yi ko haɗin wata muguyar kalma zai game da shi? Kaga bai yi ma'ana ba. Duk wanda ya yi haka nan kuma ya yi tsokana. Duk abin da mun kai mai, in dai adalci za a yi, ba mu adda laifi ba, shi adda laifi. Tunda ku diba, ba wai Sakkwato kawai ba, duk wani gari na musulmi, akwai wani gari na musulmi da babu kiristoci ciki? Wa an ka taɓa? Ba a taɓa kowa ba. Suna nan suna lalurorinsu, taimaka musu ma muke yi, muke ba su gidajen haya su zauna, shagunan da suke kasuwanci muke ba su haya. To da ba mu sun su muna ba su haya? Eh, shekara nawa muna tare da su? Iyaka sai in iya shege ya motso mu sai su zo kuma su da ƴan haya fa baƙi ne ba garin nan, ba garin su ba ne. Kuma wai gaba gare mu wai za su ɓaci annabin mu cikin garin mu. Don Allah renin wayo bai kai renin wayo ba? A ya kai renin wayo. Eh, ko garinsu sun ka zagi annabin mu, ai sun yi mana cin fuska, balle garin mu ku zo baƙi kuma ku ce addinin mu za ku lalatawa, kuma tunanin ku kai ku yi mu ƙyale ku, tunda demokuraɗiyya ce, akwai albarkar baki ko akwai albarkar faɗin baki. Ai albarkar faɗin baki ta tsaya inda mutuncin manzon Allah ya fara sallallahu alaihi wasallama. Da zaran ka taɓa mutuncin manzon Allah, to ba wata ba Ba wata doka da ta baka dama ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ta. In kuma akwai ta, to ta cuce ka. In akwai dokar da ta baka wannan dama, to wannan doka ta cuce ka, saboda kana cin mutuncin manzon Allah, kana kwana lahira, muna kai ka lahira. Ina fatar kun fahimta. Wannan magana ce wadda babu gudu babu ja da baya gaba gare ta, kuma muna kira duk inda ya faru a yi haka nan. Duk wanda ya yi muku tsaurin kai, ya yi muku rashin kunya, ya zagi manzon ku gaba gare ku, to ku gwada mai cewa manzon Allah yana da masoya. Ku gwada mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da masoya. Yana da masoya ko baya da? To ku gwada mai manzon Allah yana da masoya. Ina fatar kun fahimta. Me za ku yi mai? Ku kai shi lahira. A gama da wannan. Sai dai uwa ce ta haifi wani. Allah ya shiryar da mu. Haka duk dai cikin suratul Saffi, tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To Allah tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin guda biyu ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga Allah ya kira mu'minai ko? Duk wanda a masallacin nan mumini ne? To ga umarni daga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kamar mun amsa mun ce na'am ya Allah. Sai ya ce hal adullukum, kuna son in daidaitar da ku ala tijaratin, akan wani nau'in kasuwanci, wani irin fatauci, tunjikum min azabin alimin, wanda zai tseratar da ku daga azaba mai zogi, azabar wuta. Ga wani nau'in kasuwanci. Me a fa'idar kasuwanci? Ba a samu riba ba? To ga wani nau'in kasuwanci wanda shi ba riba kuɗi za ku samu ba, a tseratar da ku zai yi daga azabar wuta. Kuna so in daidaitar da ku? Kamar mu'minai sun ce eh, muna so ya Allah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah wa rasulihi, da kuma manzonsa. Shikenan, magana ta ƙare. Kaga daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya lamunce mana in mun yi zai tseratar da mu daga azabar wuta, imani da manzon Allah yana ciki. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzonsa. Wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi cikin daga tafarkin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Sai Allah ya ce zalikum, wancananku, khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun zan kuna sani. Waɗannan ayoyin guda biyu me suke nuna mana? Suna nuna mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Allah ya yi alƙawarin tseratar da bayansa daga wuta in sun yi imani da manzon Allah na ciki. Yanzu jama'a, cikin mu akwai mai son a sa shi wuta? To daga cikin abin da zai tseratar da kai daga wuta, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu don Allah, duk wanda sababbiya ta in kai yadda da shi Allah zai tseratar da kai daga wuta, wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah? Sannan mu yana da daraja a wurin mu ko baya da? To wanda ya ce zai zo gaba gare mu ya aibanta shi, me ya bida? Ya bidi bala'i, bala'i kuma wanda in ya taso kowa bai iya tare mishi. Duk wanda ya ce ya zo gaba gare mu ya aibanta wannan wanda Allah ya ce in mun yi imani da shi zai tsere da mu daga azabar wuta, to kaga bai bi zaman lafiya ba. To kamar mai tambaya ya yi tambaya, bayan tsayartarwa daga azabar wuta, ya Allah, in mun kai imani da Allah, mun kai imani da manzon Allah, mun kai jihadi da dukiyoyinmu da rayukanmu kuma, Allah miza ka bamu? Sai Allah ya ce ya gafir lakum dhunubakum.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Na'am.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kun kai imani da Allah, kuma kun kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kun kai jihadi da dukiyoyinku da rayukanku, Allah ya ce ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Kaga sababbiyar imani da manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta mana zunubanmu. Wa yudkhilkum jannatin, kuma Allah zai shigar da ku gonakin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta. Magana ta ƙare. An nisantar da kai daga wuta, an saka aljanna, me hake nema kuma? Kamar yadda Allah yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Tabaraka wa ta'ala ya ce faman zuhziha anin nar, duk wanda anka nisantar daga wuta, wa udkhila aljannata, anka shigar da shi aljanna, faqad faza, haqiqa ya raba wuta. Allah ka ba mu wannan rabo. To me zai nisantar da mu daga wuta ya samu aljanna? Imani da Allah da manzon Allah. Imani da manzon Allah yana daga cikin abin da Allah ya alƙawarin zai nisantar da mu daga wuta ya samu aljanna. Don haka manzon Allah ƙaramin alheri ya zo mana da shi? Ba ƙaramin alheri ya zo mana. To ina mai cewa manzon Allah bai wa musulmi komi ga rayuwarsu ba? Kaga ya nuna jahili ne. Kun bayan jahili dabba. Ko babu komi dai wannan addini na musulunci da muke wazo muna da shi Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallama. To duniya akwai abin da ya kai ga addini? Mutumin da ya zo ma da addini kuma aka cewa bai kawo ma ci gaban komi ga rayuwarka ba, kaga ya nuna wancan dabba ne. Kuma ko dabba, dabba na daji, bloody animal, dabba ne kawai, dabba. Ba Kirista ba ne, pagan ne. Domin Kirista ba mai addini ba ne. To duk wanda bai san darajar addini ba, kaga ai ya nuna ba Kirista ba ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka wanda ke cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wai bai amfanar da musulmi da komi ga rayuwarsu ba, kaga wannan ya nuna jaki, gara ma jaki da shi. Mu addu'an mu guda gare shi, mu ce Allah ya tsine mishi albarka. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya gafir lakum dhunubakum. In kun ka yi imani da Allah da manzon Allah, kuma kun ka yi jihadi da dukiyoyinku da rayukanku, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa yudkhilkum jannatin, kuma Allah zai shigar da ku gonakin aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama masu daɗi, fi jannati adnin, cikin aljannar zama, gidaje kangan kangam cikin aljanna. Allahu akbar. Ko Abuja an ka ce nan Maitama za a baka gida, yaya kajiya? Kun san Maitama ta Abuja? Shiyar manya, ku san Maitama ba? Ha? Amma dai kun san Abuja ko? Madalla. To ko Abuja an ka ce za a baka gida, za a baka gida gudan ƙato ga Abuja, eh, ƙaramin alheri ne? To yawan cikin gidajen aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai baka zama, zai baka wurin zama. Wa shine wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama masu daɗi, fi jannati adanin, cikin aljanna zama. Sai Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda abbabba. Allah don rahamaka Allah ka arzuta mu samu wannan rabo. Rabo babba, menene sila ta samun rabo babba? Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. To iyakarta kenan? Sai Allah ce ba iyakar ni'ima kenan ba. Yace wa ukhra tuhibbuna, da kuma wata ni'ima wadda kuna son ta. Wacce ce? Nasarun min Allah, Allah ya baku nasara akan makiyanku. Nasara ta daga wurin Allah. Wa fatahun qaribun, da kuma buɗi makusanci wanda ba da dadewa ba Allah zai baku buɗi ku ci garuruwa. Wannan muna so, muna akwai wanda bai son samun nasara akan makiya ne ko babu? Kowa yana son nasara akan makiya ne ko? To in mun kai imani da Allah da manzonsa, mun kai jihadi, Allah ya lamunce mana tun nan duniya zai ba mu nasara akan makiyanmu. Kuma duk garuruwan kafirai da gagara Allah zai buɗe mana su cikin sauƙi. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minina, ya kai annabi kai wannan albishir ga mu'minai. Eh? Don haka annabi ya zo mana da albishir. Akwai wanda ya isa ya ce kun manzon Allah bai zo mana da wani alkhairi ga rayuwarmu ba? Sai dai jaki kafiri. Kafiri jaki.
Shi ɗaya zai cewa Annabi Muhammadu bai zo wa musulmi da kowane irin alheri ga rayuwarsu ba. To faɗi waɗannan abubuwan da Allah ya ce ma annabi ya muna albishir da su, in ba zan alheri ba, menene alheri? Wane alheri an gaba gare su duniya da lahira? Na farko, a tseratar da kai daga wuta. Na biyu, a sa ka aljanna. Na uku, a gafarta ma zunubanka. Ko? Na huɗu, a baka wurin zama mai daɗi cikin gidan aljanna. Eh? Sannan na biyar, tun nan duniya a baka nasara akan maƙiyanka. Sannan garuruwan da na gagare ku buɗewa na kafirai kuma Allah ya baku nasara duk ku ci su da yaƙi zan ku koma ƙarƙashin ku. Wani alheri ya wuce wannan? To duk wannan Allah ya lamunce mana su in mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe manzon Allah ƙaramin mutum ne wurin Allah. Darajar manzon Allah mu a wurin mu ƙarama ce. To wanda ya ce gaba gare mu zai zo ya zagi wannan mai darajar, mi ya biɗa? Ya nemi rigima kuma mai girma. Allah ya shiryar da mu. Bayan wannan cikin suratul Juma'a, aya ta 2 suratul Juma'a, tabaraka wa ta'ala ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim.
Na'am.
Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma.
Na'am.
Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiko manzo cikin al-ummiyun. Su wane ne ummiyun? Larabawa jahilai. Ummi. Ba shekaran jiya an ce ma annabi ummi ba, nabiyan ummiyan. Wane ne ummi? Wanda bai da ilimi, wanda bai iya rubutu, bai iya karatu ba. To ba annabi ɗaya ba, mafi yawa ƙabilar Larabawa ko da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah sun fi kowa jahilai cikinsu. Ana kiransu ummiyuna. Kun fahimta? To sai Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya aiko wani irin manzo mai girma cikin jahilan Larabawa. Minhum, kuma daga cikinsu. Ba abu mai daɗi kamar a turo maka mai saƙo kuma da yarenka, ɗan uwanka irinka kuma ƙabilarka. Yanzu in an ka turo inyamuri wanda bai jin Hausa, ya to muku ba mu jin inyamuranci, ya zo da saƙo, ya za a kwashewa? Bai jin Hausa, bai jin Turanci, muku ba mu jin inyamuranci ɗaya ka ji, muku ba mu jin inyamuranci, kuma saƙo an ka bashi da Abuja ya kawo mana, ya za a yi? Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Dole sai an tafi Enugu an samu inyamuri wanda zai zo ya mana interpretation, ko a shiga cikin gari a samu inyamuri dan uwa ne ya zo ya mana tafinta. To amma in an ka aiko Bahaushe dan uwan mu fa, shikenan muna da buƙatar wanda zai zo ya mana tafinta? A'a, dan uwan mu ne wannan. To kaga yafi daɗi bisa ga a ce ya aiko sabba wanda ba cikin mu ba. To shine tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiko manzo cikin jahilan Larabawa, minhum, daga cikin su. Sai an ka ɗauko Balarabe ɗan uwansu mai ƙabila irin tasu, mai yare irin nasu, an ka turo cikin su. Yatalu alaihim ayatihi, shi annabin yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tarbiyyantar da su daga miyagun ɗabi'u zuwa ga ɗabi'u na kirki. A bar shan giya, a bar zina, a bar liwaɗi, a bar shirka, bautar gumaka, a bar turbuɗe 'ya'ya mata. Ka san ko da annabi ya zo da abin, Larabawa ba su 'ya'ya mata. Abin kunya ne a haifa ma ɗiya mace. Abin kunya, kayi abin kunya. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa idza bushira ahaduhum bil untha.
بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Na'am.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Na'am.
ألا ساء ما يحكمون.
Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin halin da Larabawa suke ciki zamanin jahiliya kafin a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da Annabi ya zo ya yi musu saitin hama, sannan sun ka aji wannan aƙida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idza bushira ahaduhum bil untha, inda duk an ka yi ma ɗayansu albishir da haihuwar ɗiya mace, matarka ta haihu, me ta haifa? A ce ya mace. Dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta kasance baƙa ƙirin. Wa huwa kadhim, yana cike da fushi, sai rayuwarsa ta ɓaci. Don me za a haifa mishi ɗiya mace? Kaga ya nuna ba su son ƴaƴa mata kenan ko? To ka ko san dai babu wautar da tafi rashin son ƴaƴa mata. Na farko, wanda bai son ɗiya mace ya zai yi da uwatai? Ita tsohuwa wadda ta haife ka, mace ce ko ba mace bace? To inda gaske baka so ƴaƴa mata, ka murƙushe ta, ka kashe ta. Inda kowa ya zan yadda kake bai son ƴaƴa mata, ko me suke so? Ƴaƴa maza suke so ko? To kowa ya haifi ɗa namiji, ina za a samu uwar da za ta haihu? Namiji na haihuwa? Namiji baya haihuwa. To inda kakanka, uban uwarka, uban mahaifiyarka, da duk ƴaƴa ne maza ne, yaya za a yi a samu macen da za ta haihuwarka? Kaga ashe akwai bukatan mata ko ba a buƙata? Ɗaya kenan. Sannan kai da ke son matarka ta haifan ma ɗa namiji, ‘ya'ya maza, she in kowa ya haifi ‘ya'ya maza, ina za ka samu matar da za ta haifan ma ‘ya'ya mazan? Don haka akwai buƙata a haifi ‘ya'ya mata ko babu? Akwai buƙata. Eh? In an ka ce kowa ya haifi ɗa namiji, ‘ya'ya maza, akwai matsala, sai ka rasa matar da za ka aura. Ina fatar kun fahimta. Sannan akwai ayyuka waɗanda mata ɗaya ke iya yin su. Renon yaro aikin wane ne? Aikin mata ne. In matarka ta yi hushi kamar mai mata guda, ran da ta yi tashi, ka san mai mata guda ta babu ɗaya fi mata guda. Nakasa ce zama da mata guda, ya ku bayan Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya fitar da wannan nakasa. Musamman wannan hali da ake ciki, mata sun yi yawa. Ba daidai ba ne mutum ya zauna da mata guda. Na sha maimaita a aiko? Ba daidai ba ne. Akwai wata ƙasa da an ka ce sun sa doka, duk wanda ya yi shekara 10 da mata guda, to akwai lokaci, lokaci, lokaci an mai bulala sai ya ƙara. Ni ce ina ba da shawara a zo da dokan nan Najeriya. To amma ba ta iya zuwa domin shi oga kwata-kwata mata guda gare shi. Mafi yawan waɗanda za su ƙaddamar da dokar duk mata guda guda gare su. To a bari sai ya sauka mai mata huɗu ya hau daɗa, sai a zo da dokar. Sai a fara da shi kuma. A ce to ka sauka, mun baka wata 3 ka ƙara mata, in ba haka nan ba za mu yi ba buloli. Eh? Don kaga jahilci ne mutane su ‘ya'ya mata. To sai Allah ya ce, wa idza bushira ahaduhum bil untha. Sadda duk an kai albishir ga ɗayansu su jahilan Larabawa cewa matarka ta haifi ɗiya mace, zalla wajuhu muswaddan, sai fuskarsa ta zamo mai baƙi, fuskarsa ta yi baƙi ƙirin, wa huwa kadhim, yana cike da fushi. Ya tawara min alqawmi, sai ya rinka ɓoyewa mutane, shikenan sai ya rinka kulle, bai ma fitowa garka don ka a mai dariya. Ƴan uwa ne ƴan jahiliya dariya za su kama mai an haifa ɗiya mace, wai abin kunya ne. Shine Allah ya ce ya tawara min alqawmi, sai ya rinka ɓoye ma mutane, min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da an kai mai albishir da shi. Shi yana ganin haifuwa ɗiya mace abu ne mai muni, abin kunya ne, abin faɗi ne, sai ya kama ɓoyo. Akwai haukar da tafi wannan? Eh? Sai ya kama tunani, to wai wannan dai a haifa min ɗiya mace dai in don nakasa dai nakasa ce. Ayyumsikuhu ala hunin. Shin wannan kyauta ta ɗiya mace da Allah ya bashi, ya riƙe wannan kyautar akan wulakanci, ya dai wulakanta ko yanzu? Ayyumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi, ko ko ya cusa yarinyar nan cikin ƙasa. Ya yi gina ya turbuɗe ta kamar yadda suke yi. Yarinya da ranta da lafiyarta sai a yi gina sai a turbuɗe ta a mai da ƙasa. Eh? Sai ya kama wannan tunani, to wai ya kamata ya da yarinyar nan da an ka haifar mishi? Wai ya riƙe ta haka nan akan wulakanci ko ko ya yi gina ya turbuɗe ta?
Sai Allah ya ce Allah ku saurara, sa'a ma ya hukumuna, abinda suke hukunta yayi muni. Haka yake ko? Abinda suke hukuntawa na cewa wai haifuwar 'ya'ya mata nakasa ne, abin kunya ne, abin faɗi ne, wannan tunani nasu yayi muni, tunani ne na jahiliya. To kaga wannan yana faruwa ne zamanin jahiliya, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya faɗi falalar haihuwar 'ya'ya mata, har da falala ga haihuwar 'ya'ya mata. Don haka ko duk wanda ke son wannan falala, shi addu'a Allah shi arzuta shi da 'ya'ya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kula da 'ya'ya mata biyu ko uku za su zamo kariya gare shi daga wuta. Allah ya baka 'ya'ya mata, ka haifi 'ya'ya mata biyu zuwa uku, ka kula da su, baka fifita 'ya'yanka maza a kansu ba, ka riƙe su ba tare da ka ɓata rai ba. Allah ya baka 'ya'ya mata, ka riƙe abinka, ka gode ma Allah da ya baka, yi musu tarbiyya, lokacin auren su ya ka aurar da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai biya ka da gidan aljanna. Don haka duk abin da zai saka aljanna jama'a, abin kunya ne ko abin alheri? Don haka haihuwar 'ya'ya mata alheri ne. Sannan da 'ya'ya matan da 'ya'ya maza duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana kyauta ce daga wuri nai. Ya habu liman yasha wa inathan.
Lillahi mulku samawati wal ard.
Na'am.
Yakhluqu ma yasha.
Na'am.
Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur.
Na'am.
Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha.
Na'am.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Na'am.
Innahu alimun qadir.
Allahu akbar. Ka gani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasai duka na Allah ne. Wanda dukkan gani da mulki cikin su to daga cikin mulkin Allah ne Allah ya dan bulguto mishi. Amma mulkin sammai da mulkin ƙasai duka na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, kuma Allah shi yake halitta duk abin da yake so. Da maza da matan duk halittar Allah ne, duk abin da Allah ya ga dama shi yake halittawa. Sai ya ce ya habu liman yasha wa inathan, Allah yana bayar da kyautar ƴaƴa mata cinkus ga wanda yake so. Sanda duk matarsa za ta haihuwa mace ake haifa mai, Allah ya bashi ƴaƴa mata guda 12. Ana samu ko ba a samu? Bai da ɗa namiji ko guda, duk ƴaƴa ne mata ne. Baiwa ce daga wa? Daga Allah. Allah na kuskure? Allah baya kuskure, baiwa ce daga Allah. Haka Allah ya ce ya habu liman yasha wa inathan, Allah yana bayar da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana bayar da kyautar ƴaƴa maza ga wanda ya so. Shi kuma wani sanda duk za a haihuwa mai namiji ake haihuwa, sanda duk matarsa za ta haihuwa ɗa namiji yake haihuwa. Har a zo a kawo mana kuɗi, mallado Allah a taimaka mana da addu'a Allah ya bani ɗiya mace. Ba akwai masu yin haka nan ba? Kaga shi ma wanda ake haifar ma ƴaƴa maza, shi ma ƙoƙarinsa ne, baiwa ce tawa ta Allah, kyauta ce ta Allah. Don haka da mazan da matan duk ba mai bashe su illa Allah, kuma Allah baya kuskure. Don haka wanda Allah ya wa kyautar ƴaƴa mata ya sa hannu biyu ya karɓi abinsa, ya roƙi Allah ya sa musu albarka. Wanda Allah ya ba kyautar ƴaƴa maza shi ma ya sa hannu biyu ya karɓi abinsa, ya roƙi Allah ya sa musu albarka. Ba wani alfahari da zai don ba ƙoƙarinsa ba ne. Ina fatar kun fahimta. Sannan tarihi ya nuna muna da mazan da matan abinda ake buƙata dai su yi albarka. Duk wanda ya albarka ya biya ragon sunansa. Sannan duk wanda ya lalace kuma sai a yi tar da shi. Yanzu wasu 'ya'ya maza waɗannan area boys ɗin da annan sun lalace sun zan karnuka 'yan siyasa, me amfani haihuwarsu? Eh? Yanzu waɗannan masu tare mutane suna amsa suna ɗauki mutane, me amfani haihuwarsu? Ha, mata ba su yi su ba da sauran masu kama da su. Duk wani wanda ya lalace haihuwar ɗiya mace bai haihuwa ta ba. Sannan ga mata nan duk inda namiji ke shiga mace na iya shiga. Tun zamanin Obasanjo wa an riƙe da kuɗin Najeriya? Mata. Zamanin Obasanjo wace ce ministan kuɗi? Mace, Ngozi Iweala. Eh? Obasanjo ya wuce sai wa? Sai Yar'adua. Waye ministan kuɗi zamanin Yar'adua? To, Ngozi ta ci gaba da yi ko? To, Yar'Adua ya wuce, Jonathan ya hau, waye ministan kuɗi? Ita ashe dai mai ya ce. To yanzu ga Ngozi, duk kuɗin Najeriya ita ke kula da su. Buhari ya taho shi ma, waye ministan kuɗi zamanin Buhari? Duk shekarun nan 7 da Buhari ya yi yanzu cikin ta takwas, waye ministan kuɗi? Mace, Zainab. Zainabu Abu. To yanzu don Allah waɗannan mata da na riƙe kuɗin Najeriya duka ministocin kuɗi, ƙato nawa sun kafiya? Ƙato nawa ma za ƙato nawa za a kwatanta da su? Eh? Ƙato nawa sun kafiya ga duniya dai? Ƙato nawa sun kafiya? Ministan man fetur zamanin Jonathan, wace ce ministan man fetur? Diezani. Mace ce. Ba shi kuke takama da shi, me babban arzikin Najeriya? Man fetur. To ganin mace yake zamanin Jonathan. Ta yi abin da ta ga dama. Daidai da jikkar da take riƙawa in za tana ofis, zo ka ji miliyoyin da take. To ƙato nawa tafiya? Ka gani, ga mata nan shugabannin ƙasashe. Ga Indira Gandhi da an kai ko? India, mace ce. Ga wace ce? Ga chancellor ta Germany. Me sunanta ya tsohon nan? Angela Merkel. Shugaban ƙasar Germany. To, sai wace kuma? Eh? Sierra Leone. Su ba mace gare su? To ka gani, to ga mace shugaban ƙasa. Don haka in dai mace ta yi albarka, me illa haihuwarta? Ga sunan, to wannan ɓangaren duniya kenan, mu dawo ɓangaren addini. Yanzu ga addini na Aisha matar manzo Allah, namiji da tafiya ga addini? Eh? Kallabi tsakanin rawanna. Cikin sahab, duk in ka tara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum bakwai da nafi kowa ruwaito hadisai, na Aisha na cikin su. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Sai ya ce Abu Hurairah ta Sa'adun Jabirun Anasun, sai ya ce Siddiqatun. Wace ce Siddiqatun? Aisha, Siddiqa bintu Siddiq. Siddiqatun wa ibn Abbasin kaza Ibn Umar. Mutane bakwai cikin sahabban manzon Allah, kowannensu ya ciranto hadisi sama da 1000 daga manzon Allah. Aisha na cikin su. Aisha malama ce, ko cikin sahabbai malama ce. Ya ba sun karkirkice, Aisha na cikin inda aka komawa. Kaga addini mata ma ba baya suke ba, inda sun kai albarka. Gana na Asma'u ɗin nan ɗiyan mujaddidi, littafi nawa ta rubuta? Duk waɗanga da kai mana kurin mallamai na ko warƙa ba su rubuta ba. Ga mace nan da littafai. Ku ta university ku gani mace nawa annan professor. Farfesa mace. Eh? Ga sunan da yawa. Don haka jama'a, babu wata illa ga haihuwar ‘ya'ya mata, baiwa ce ta Allah. Shi ne ya ce, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah yana bayar da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda yake so, yana bayar da kyautar ‘ya'ya maza ga wanda yake so. Aw yuzawwijuhum, ko ko ya cuɗanya su, dhukuranan wa inathan, maza da mata. Wani a bashi mata cunkus, wani a bashi maza cunkus, wani kuma a cuɗanya mai, a bashi maza, a bashi matan. Duk aikin wane ne? Aikin Allah ne, kuma Allah baya kuskure. Don haka duk abin da Allah ya baka, in namiji in mace, ka sa hannu biyu ka karɓa, ka roƙi Allah shi mai albarka. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce, wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah yana sanya wanda ya so ya zan bakarare, shi kuwa haihuwa bai yi, yayi ta neman koda ɗiya macen guda ya samu, Allah ya ƙi bashi. To kai an ba haka nan kana wa Allah iya shege, wai baka son ƴaƴa mata. Wasu har da faɗe suke wa matan su, ke ga kenan inda zaki haihuwa mata. To laifin mace na haihuwa ita ɗai. Duk macen da kaga ta haifi namiji ba laifinta ba ne, laifin mijinta ne, shi ya sa mata macen. Sa namiji haka ne in ba ta haihuwa ma namiji ba. Ko kuwa? Ko mace na haihuwa ita kaɗai? To don haka in laifin ne sai mu ce laifinka ne. Amma mu mun san ba laifin ko gudan ku ba ne, baiwa ce ta Allah. Kuma Allah baya kuskure.
Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, waɗanda ya ba mu Allah ya sa musu albarka. To sai Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya aiko wani irin manzo mai girma, shine hikiman nakirat, fil ummiyina, cikin jahilan Larabawa, minhum, kuma daga cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karatun ayoyinsa shi Allah zuwa gare su, wa yuzakkihim, kuma yana tarbiyyantar da su, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u zuwa ga ɗabi'u na kirki, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da su alqur'ani da sunna. Malamai sun ce sadda dukkan ga an hada alkitabu wal hikima, to hikiman nan ana fassara ta da sunna. Shi annabi yana karantar da su alqur'ani da sunna. Wa in kanu, duk da yake sun kasance su jahilan Laraba, min qablu, gabanin zakkuwar wannan manzon, lafi dalalin mubinin, lalle suna cikin wata irin bata bayyananniya. Kaga mutane suna cikin bata, mutanen duniya na an yi amfani da Larabawa, amma manzancin manzon Allah ya tsaya ga Larabawa kawai? Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, haka Allah ya ce.
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aika ka ba, illa kafatan linnasi, face ga dukkan mutane, bashiran wa nadhiran, kana mai albishir kuma kana mai gargaɗi, walakin na aktharan nas la ya'lamuna, ko sai dai da yawan mutane ba san da haka ba. To kaga duk da yake nan Allah ya ce Allah shi ya aiko manzo ga jahilan Larabawa, to amma manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ya tsaya ga Larabawa ba kawai. Allah ya aiko shi ne ga dukkan duniya. Manzon Allah ya zo ya karantar da duniya ayoyin Allah, ya karantar da su Alƙur'ani, ya karantar da su sunna, sannan ya yi tarbiyyar su, ya tsarkake su daga miyagun ɗabi'u zuwa ga ɗabi'u na gari. Ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin, duk da yake gabanin zakkuwar manzon sun kasance cikin bata bayyananniya. Ba Larabawa kawai ba, duk duniya ana cikin bata kafin zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo sai ya zo da shari'a. Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Don haka yanzu mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, duniya na cikin bata, ya zo mana da shari'a, don Allah wannan ƙaramin mutum ne? Ba ƙaramin mutum ba ne. Zagi ya cancanta gare mu ko girmamawa? Girmamawa, in dai mu ƴaƴan halal ne, girmama shi ya kamata a yi, kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Ina fatar kun fahimta. To wanda ya ce kuma zagin sa zai yi, miyan nema gare mu? Fitina, madalla, fitina kuma baka kirin, kuma wallahi zai same ta. Zai samu ko ba zai samu ba? Zai samu. To bayan wannan, kaga wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya aiko manzo cikin jahilan Laraba, ya zo yana karantar da Alqur'ani da sunna. Allah ya kawo irin cikin Suratu Ali Imran, ya ce laqad manna Allahu 'anil mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Na'am. To ina mai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo ma musulmi da komi na ci gaban rayuwarsu ba? Saurari wannan ayar ka ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa. Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minnai. Su wane ne mu'minnai a nan? Musulmi gaba ɗaya. Allah ya yi baiwa akan mu'minnai yaushe? Iz ba'atha fihim rasulan, lokacin da ya aiko manzo cikin su, manzo mai girma cikin su, min anfusihim, kuma daga kawunansu. Maimakon Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya muna wa'azi, sai ya aiko mutum dan uwanmu. Yanzu inda an aiko mala'ika, da mala'ika ya taso mana waƙa tsayi sai mu wace. To da Allah ya samu wani kijigin aljani kuma, ifritun min aljinni, shi ma ya turo shi, muna tsaya saurarin sa? To amma saboda rahama da tausayi na Ubangiji sai ya aiko mutum irin mu. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce min anfusihim, wanda yake daga kawunansu yake. Wane manzo ne Allah ka ba da labari nan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minnai lokacin da ya aiko manzo cikin su, min anfusihim, daga kawunansu.
Yatlu alaihim ayatihi, shi manzon yana karatun ayoyin Allah gare su, su mutane. Wa yuzakkihim, yana tarbiyyantar da su, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u zuwa ga ɗabi'u na gari. Duk abin da ka sani a ɗabi'a na gari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Duk wata ɗabi'a da an ka ce muguyar ɗabi'a ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya declare ɗinta muguyar ɗabi'a, kuma ya tsoratar da mu daga yanta. Don haka annabi ya zo mana da alkhairi ko bai zo mana da alheri ba? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma manzon nan sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane alqur'ani da sunna. Wa in kanu, ko da yake sun kasance su mutane, min qablu, gabanin zakkuwarsa, lafi dalalin mubinin, lalle suna cikin bata wadda take mabayyaniya. Mutane na cikin bata, duniya na cikin bata, bata ta jahilci, bata ta kafirci, bata ta jahilci, bata ta zalunci, bata ta rashin ilimi. Duk abin da ka sani a bata, duniya tana cikin bata, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ya zo ya yada, ya zama haske ga al'umma. Duk wannan bata da suke ciki ya jaye musu ita, ya kawo musu shari'a. To faɗi wannan shi in ba addu'a ba, me ya kamata mu yi mishi? Eh, kuma a ce ba abin da ya cancanta da gare mu illa zagi. Don Allah, an yi mutunci? Ba a yi mutunci ba. To hakan ga cikin Suratut Taghabun, tabaraka wa ta'ala ya ce fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Tabaraka wa ta'ala ya ce fa aminu billahi wa rasulihi, don haka ya ku mutane ku yi imani da Allah da manzonsa. Ayi imani dawa? Da Allah, dawa? Da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wane manzo? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka umarni da wurin Allah, Allah ke umarnin bayan cewa ayi imani da manzon Allah. Wanda an ka neme mu, Allah ya neme mu yi imani da shi, jama'a, wannan ya kai babban mutum ko bai kai ba? Cewa an kai mu yi imani da shi. Sai wani ya ce shi ko zowa zai yi gaba gare mu ya zagai. Don Allah ya biɗi zama lafiya ko ya biɗi fitina? Ya biɗi fitina. To sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da duk abin da kuke aikata. Duk abin da kuke aikata Allah yana da masaniya game da shi, kuma zai muku sakayya game da shi. Allah ka ba mu iko mu aikata ayyukan alkhairi. Duk da cikin Suratut Taghabun sai ya ce wa atiullaha wa atiur rasula.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Duk dai cikin Suratut Taghabun, tabaraka wa ta'ala ya ce wa atiullaha, ku yi da'a ga Allah, wa atiur rasul, kuma ku yi da'a ga manzon na Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ya yi umarni a yi imani da shi, fa aminu billahi wa rasulihi, ko na yi ƙetare. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wan nuril ladhi anzalna, da kuma haske wannan hasken nan da mun ka saukar. Shine ban faɗi ba ko? Wan nuril ladhi anzalna, da hasken da mun ka saukar. Me haske wanda Allah ya saukar? Shine Qur'ani. Wa ya zo mana da Alqur'ani? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To littafin nan da Annabi ya kawo ma duniya, Allah ya kira shi haske. Eh? Eh. Me kace? Eh. Eh? Ya. To min ni mini ce? Mini ce? A'a, manzon Allah bai saukar da Qur'ani. Yace wan nuril ladhi anzalna, da kuma haske wanda fa aminu billahi wa rasuli. Wake magana? Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ku yi imani da Allah da kuma manzonsa, wan nuril ladhi anzalna, da kuma hasken nan da mun ka saukar. Kaga duk Allah ne ke magana. An ka saukar akan wa? Akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai nace Annabi Muhammadu shi ya zo mana da Alqur'ani. Shi ya zo da Alqur'ani ko ba shi ya zo da shi ba? Shi ya zo da, ba na ce shi ya sauko da Qur'ani ba, amma shi ya zo mana da Alqur'ani. Da an ka saukar, an saukar da shi ne ta hannunai, mu kuma mun samu ta hannunsa. Ina fatar kun fahimta. To.
To wannan littafi da Allah ya kira haske, wazo muna da shi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe Annabi Muhammadu yabo ya cancanta gare mu ko zagi? Yabo. Saboda mi? Saboda ya zo mana da haske. Muna cikin duhu, ya zo mana da haske, ya haskaka mana rayuwar mu duka. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. To aya ta gaba sai ya ce wa atiullaha wa atiur rasula. Ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon na Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Kaga bayan waccan an neme mu mu yi imani da shi, nan kuma to bayan an yi imani sai mi? Sai da'a, kuma sai a yi mai biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillahi. Ba mu taba aiko wani manzo ba sai don a yi mai da'a da izinin Allah. Manzo ya zo, mutane sun bashi baya. Me hikimar zakkuwa tai? Kaga ba ta yi ba. Sanda dukkan ga Allah ya turu manzo, Allah bai turu kowane manzo ba sai don a yi mai da'a. To balle wannan da yake shine shugaban manzanni duka, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce wa atiullah, ku yi da'a ga Allah, wa atiur rasul, kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin mu, ubangijin kowa da komai, yayi umarni cewa ayi da'a ga manzon Allah. Sai ka zo wannan da mun ka Allah ya umarce mu mai da'a, muna nan biyu so da kawai kace gaba gare mu zaka zo ka zagai. Ka bi rigima ko ka bi zaman lafiya? Ka bi rigima baka kirin. Sai ya ce fa in tawallaitu, in kun juya baya gawa Allah da manzonsa da'a, fa inna ma ala rasulina balagul. Shi dai manzo abin da a aiki ne kawai i da sako bayyananne. Sanda duk manzon Allah ya i da sako, to shi ya gama nashi aiki. Ko ku yi ko kada ku yi, wannan ba aikin sana ba, aikin Ubangiji ne. Ina fatar kun fahimta. Allah bai tambaya ce game da wannan. Allah ya sani ya yi da sako. Mu ma bayan Allah shaida muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da sako. Don haka ya gama nashi aiki. Shine ma'ana fa inna ma ala rasulina balagul mubin. Kawai abin da yake akan manzon mu shine yi da sako wanda an bayyana ne. To kaga waɗannan ayoyin duka Allah tabaraka wa ta'ala yana umarnin mu ne mu yi imani da manzon Allah, mu yi da'a ga manzon Allah. To abin da Allah ya nema gare mu. To kuma mun karɓa wannan kira na Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna nan gwargwadon iko mu muna biyar manzon Allah sau da ƙafa. Haka yi ko ba haka yake ba? Allah ya yi umarni mu girmama shi, muna nan muna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi umarni mu taimaka mishi, addinin nan da ya zo mu taimaka mishi, muna nan muna iya ƙoƙarin mu. Allah ya karɓa muna kuma ya taimaka muna. Sannan Allah ya umarni wannan annabin mu ƙarfafe shi, muna nan muna iya ƙoƙarin mu, muna nan biye da manzon Allah kamar yadda Ubangiji mu ya umarce. Sai wani ya ce garin mu zai zuwa gaba gare mu kuma ya wulakanta wannan mai wannan daraja a wurin mu, gaba gare mu kuma cikin garin mu zai wulakanta shi. Don Allah an nemi rigima ko an nemi zaman lafiya? An nemi rigima. Kuma rigima wadda in ta taso kowa bai iya kashinta, kuma ba ta cin kowa illa shi wannan da ya tayar da ita. Kun lura duk inda sun kai zagi kuma suke cin waya. Ba su bari, mu ma ba mu bari. Ko za mu bari? Wallahi ba mu bari. Kana zagin manzo Allah muna kashe ka. Magana guda. Komi muna iya tolerating. Komi muna iya tolerating. Ka zagi uwayenmu muna iya ƙyale ka, mu baka da Allah. Komi za ka yi mana, ka ci dukiyarmu muna iya ƙyale ka, mu baka da Allah. Komi kana iya mana mu ƙyale ka in mun ga dama, baka da Allah, ba don ka gagare mu ba. Amma wallahi ka ce ka taɓa mutuncin manzo Allah, ba mu barin ka da Allah, sai mun kashe ka. Ina fatar kun fahimta. Kuma wannan ba wai sun zuciya mun kai ba, umarnin da an ka ba mu kenan. Duk zan karanto ayoyi da hadisai inda an ka ce mu kashe. Ina fatar kun fahimta. To alhamdulillah, ayan mu ta ƙarshe, ba wai iyaka ayoyin kenan ba masu bayani game da mutuncin manzo Allah, amma saboda lokaci yayi to za mu takaita gare ta, kuma insha Allah da gare ta za mu rufewa. Yau Lahadi ko? In Allah ya kai mana rajibiran Juma'a to sai mu shiga cikin ayoyi masu bayani. Yanzu dai ina ganin ko haka mun ka tsaya dai, ai an yada ma duniya. In can da wuri Kiristocin Najeriya cikin duhun kai suke, ba su san matsayin manzon Allah a wurin Allah ba, ba su san matsayin manzon Allah a wurin mu ba, ba su san wanda muke jin manzon Allah ba. To ina ganin waɗannan ayoyi ai so ishe su ishara ko? Yanzu duk wanda ya koma ta mutuncin manzon Allah me yayi? Ganganci. Da gangan bayan waɗannan ayoyin da na bayyana, kuma alhamdulillah sun kai ko ina.
Sun kai ko ba su kai ba? Sun kai ko ina. To da yau duk wanda ya koma taɓa mutuncin manzon Allah da gangan yayi, don haka shi ku wanda ya da gangan ya kamata a yi mai? Shi ma a yi mai da gangan. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Haka Allah ya ce, wanda ya muku ta'addanci kuma ku yi mai ta'addanci kwatancin wanda ya yi muku. Ni kawo muku ni ce babban malamin musulunci Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, yace ta'addanci na ƙarshe shine zagin manzon Allah. Yanzu Muhammadu Buhari ba shine jigon APC ba? To duk idan ya min ƙwara 'yan APC ƙwara nawa akwai Najeriya? Duk 'yan APC Najeriya su nawa ne? Duk su nawa ne? Sun kai miliyan 100? Ba su kai ba ko? To amma yanzu don Allah kana zuwa ka iskan ma 'yan APC sun taru, Muhammadu Buhari cikin su, ka zagi Muhammadu Buhari? Yana yiwuwa? In ka zagai mi ka biɗa? Fitina. To zagin Muhammadu Buhari mi yawa 'yan APC in ba takaici ba mi ya ba su? In ba haushi ba mi Muhammadu Buhari ya ba su? Amma duk da haka zama ne jagoransu, duk da takaicin nan da ya ba su, da amana su da ya ci, da bala'in da ya jawo musu, duk da haka kuma ba su kyalewa a zage shi. Haka ne ko ba haka ba ne? To faɗi wane ne cikin musulmi wanda ke cewa Annabi Muhammadu ya ci amana tai irin wanda Muhammadu Buhari ya ci amana APC? Wai misali ba ka ganin su an nashi APC? Eh? Eh? To bari mu tsaya ga APC, ba su ne mutane ne ba? Madalla. Ai saura iyaka kaddara ita hada shi da su. Amma dai waɗannan su ne 'yan gani kashe ni ne ko? 'Yan APC su yake jagoranta misali. Madalla. To kuma ya ci amana su ko ya taimake su? Ya ci amana su. To cikin ya ci amana su, don Allah daidai ne ka zo ka iskan ma 'yan APC na taro ka zagi Muhammadu Buhari cikin su? In ka yi haka nan mi ka yi? Ka yi tsokana. Duk abin da ya faru gare ka kai ka jawo. To yanzu ku kwatanta Muhammadu Buhari da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Nan duniya nice muku manzon Allah mabiya ne saura kaɗan su kulle mutum biliyan 2. Kun ce duk 'yan APC Najeriya ba su yi miliyan 100 ba. Kaga kuɗin fam ɗinsu kenan ko? Miliyan 100. To duk ba su yi miliyan 100 ba. To mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama worldwide, duniya gaba ɗaya, kaɗan ya rage yansu kai biliyan 2, sun fi biliyan 1 da rabi. Kaɗan yanzu ya rage su kai mutum biliyan 2. Yanzu wanda adda irin waɗannan magoya baya ka zo ka ce ka zagaye, don Allah ka nemi zaman lafiya? Shi yasa wai ku tsaya ku jiya, wallahi ba wai sai ƙasar musulmi ba, ko ƙasar arna ka zage manzon Allah iyakarka da zaman lafiya kenan. Ko ƙasar arna ka zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka sake zama lafiya. Ba ga yana ana yi ba ƙasashen arna, kuma muna ganin abin da ke faruwa. Salman Rushdie wace ƙasa ya zagi manzon Allah? Eh? America. To amma yanzu Salman Rushdie tun lokacin nan yana ina? Yana ɓoye. Ya zama musu takalifi, ya zama musu taulali, ya zama musu liability. Yanzu miliyan 100 nawa sun haka kashe wurin ciyar da katon banza. Inda sun turo mana shi mun kashe shi da sun huta. Yana can yau Salman Rushdie in dai Kirista ne bai isa ya tai coci ba. America fa. In pagan ne bai isa ya tai synagogue, in Yahudu ne bai ta synagogue, masallacin Yahudu ba. Kasuwa wannan ko ya karama ko supermarket bai isa ya zo ba. Ko bakin ƙofar gidan da yake bai isa, yana can an sa shi gida an don haka mi an bambanci ne da hursuna? Ba bambanci ne. Me ya jawo mai wannan kuncin rayuwa? Taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rubutu yayi, littafi ya rubuta ciki ya ci mutuncin manzon Allah. Tun sannan rayuwa ta take cikin kunci. America fa. To balle ka amen, balle ka taho Sokoto, birnin Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo, birnin musulunci, tsakiyar musulmi, ka ce wa manzon Allah zaka zagi. Eh, kai ko ba a faɗa ma ba ka san sai dai uwarka ta haifi wani. Wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Don hakan ga jama'a, yanzu dai mun karanto ayoyi ko? To yanzu wadda za mu rufe da ita, ita ce aya ta cikin Suratul Ahzab. Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا وسلموا تسليما.
Allahu akbar.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأعد لهم عذابا مهينا.
To wannan ta ƙarshe ka aje mana ita har ranar Juma'a, ranar Juma'a ranar karanto ta in Allah ya kai muna rai. Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Ahzab yake cewa inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa duka, yusalluna 'alan nabi, suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, annabi ya kai ko bai kai ba? Allah ubangijinsa yana mai salati. Mala'ikun Allah masu tsarki waɗanda Allah ya wata ke cewa la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna, suna wa annabi salati. To kuma me rage ma manzon Allah? Don wani shegen Kirista ya zagi manzon Allah, me zai rage shi da shi? Ku faɗa min, mu aji Allah, su mala'ikun Allah guda nawa ne? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san adadin rundunonin Ubangijinka na mala'iku in ba shi ba. Ba su da iyaka, Allah kawai ya san adadin su. To dukkan su suna kullun garin Allah ya waye suna nan suna manzon Allah salati. Don haka jama'a, darajar manzon Allah ta kai wurin Allah ko bata kai ba? Sai malamai sun kace to wai menene ma'anar salatin Allah wanda yake wa annabi? Ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Allah, lalle da Allah da mala'ikun suna yin salati ga annabi. Sai malamai sun kace salatin Allah shine kyakkyawan yabon da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa annabi cikin mala'iku. Na farko kenan. Sannan da ɗaukakar da Allah Tabaraka wa ta'ala kullun yake ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin halittunsa. Kullun garin Allah ya waye, Allah ya ƙara daga darajar manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Kyakkyawan yabon da Allah ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daga darajarsa da ya kai, sannan da ƙarin albarkar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara masa kullun on daily basis. Wannan shine salatin Allah ga manzon Allah. To menene salatin da mala'iku ke yi? Shine shi kuma istighfarin da suka yi mai da kuma addu'ar da kullun sahiya mala'ikun Allah masu tsalki cikin wa manzon Allah addu'a suke da neman mai gafara. Shine salatin mala'iku. Sai Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, sallu alaihi, kuma ku yi mishi salati, wa sallimu, ku neman mai aminci, tasliman, aminci. Allah da kai ne yana wa annabi salati, mala'ikun Allah masu tsalki suna annabi salati. Don haka ya ku muminai, kuma kuwa annabi salati, kuma ku neman mai tsira. To menene ma'anar sallu alaihi wa sallimu taslima da Allah ya nema gare mu mu muminai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ku neman mai tsira da aminci. Shi yasa da Hausa kaga da Larabci sai a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allah ka yi tsira ga annabi Muhammad da kuma aminci. Menene ma'anar salati? Ma'ana mu neman mai tsira da aminci. Tsira daga duk wata nakasa, tsira daga duk wani aibi, sannan aminci daga duk wani abu wanda baya da kyau. To abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nema gare mu kenan, mu rinka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, neman mu annabi wurin Allah. To Allah ya umarce mu cewa mu rinka wa annabi salati, ma'ana mu neman mai tsira da aminci daga kowane irin nakasa da kowane irin aibi, mu rinka roƙon mai alheri. Muna nan muna yi ko ba mu yi? Muna nan muna yi kullun kullun. Sau nawa muke ma annabi salati? Allah ɗaya sa adadi. Duk inda musulmi yake duniya, kusan mutum biliyan 2, kullun safiya sun wa annabi salati bila adadin. Ina fatar kun fahimta. To shi wannan da Allah ya umarce mu mu tashi tsaye kullun ga neman mishi tsira da aminci, sai wani ya zo ya ce shi ko zai zo ya liƙa mai aibi gaba gare mu. Don Allah, an biɗi zaman lafiya ko an biɗi tashin hankali? Kaga an biɗi tashin hankali. To Allah, ina roƙonka don rahamarka, wannan wasiƙa tawa Allah ya sa ta kai ga kunnen duk kiristan da a Najeriya. Ba ma kiristan da a Najeriya, duk kiristan da a duniya. Sannan Allah ka sa wannan wasiƙa tawa tun satin da ya wuce zuwa yau, Allah ka sa ta kai ga kunnen gwamnatin Najeriya. Allah ya sa ta kai ga kunnuwan jami'an tsaron Najeriya. Allah ya sa ta kai ga kunnuwan gwamnonin Arewa.
Sannan Allah ka sa ta kai ga kunnuwan majalisar sarkin musulmi. Sannan malaman musulunci da talalabiya ta ɗeba, Allah ka sa wannan wasiƙa ta kai gare su. Kun ji matsayin manzon Allah, irin darajar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzon Allah. Ba mu mabiyansa mun ka bashi darajar ba. Darajar manzon Allah wallahi ba mu na bashi ba, daraja ce wata fito da wurin Ubangiji. Mu umurni ɗaya an kai cewa umurni an kai mana mu bi, amma darajar ba mu na bashi ba, Allah ya bashi abitai. To duk wanda ya ce ya zo gaba gare mu ya zubar da mutuncin nan, wallahi nashi zai zubewa, ba za mu ƙyale shi ba. Don haka muna kira ga gwamnati, kun ji matsayin manzon Allah wurin Allah, kuma Allah ya umarce mu ɗauke shi haka nan. An yi mana umarni mu yi imani da manzon Allah, mun yi. An yi mana umarni mu yi da'a ga manzon Allah, muna nan muna yi gwargwadon ikon mu. An yi mana umarni mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi mana umarni mu karfafe shi, addinin nan da ya zo da sunnan nan da ya sunnanta mana, kan mu yadda ta mutu, mu karfafe shi. Ina fatar kun fahimta. Sannan mu taimaka mishi. To waɗannan Allah ya sani muna nan muna yi gwargwadon ikon mu. To wani ya zo ya ce wannan ginin da muka yi shi ko rosa ta zai yi, to wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Don haka menene mafita? Mafita guda ce in dai ana son a zauna lafiya. Ta kai biyu. Na farko, waɗannan da ke izgilin sukar manzon Allah da izgilin zaginsa lokaci bayan lokaci, su kama bakunansu, sai a zauna lafiya. Yanzu bari in baku misali da Sokoto da ce birnin musulunci ko? Kirista guda nawa a cikin garin Sokoto? Dubunnai, ba wai ɗaruruwa ba, dubunnan kiristoci muke da su. Don Allah akwai wanda an ka taɓa? Shekarar su nawa Sokoto? Sun daɗe, akwai ma wasu nan an ka haife su. Tun uwayensu, wasu su tun kakanninsu ma an ka haifi uwayensu nan, su ma an ka haife su nan. Ba wanda ya taɓa. Kuma Sokoton nan ta dai birnin musulunci suke zaune ciki. Addinin su ba mu yadda da shi ba, ba mu so nai, amma ba mu hana musu su yi cikin garinmu ba. Ko an hana musu? Coci guda nawa akwai cikin garin Sokoto? Tsakanin manya da ƙanana suna da yawa. Ba wanda ya hana musu addinin su, ba wanda ya taɓa su. Amma saboda iya shege, lokaci bayan lokaci su ce kuma wannan da ba mu da wani wanda muke alfahari, muke ganin girma, muke darajantawa kamatai, kuma cikin garin nan namu bisa ga kunnuwanmu za su zo su zagayi. Tsakaninku da Allah an nemi zaman lafiya? To mafita guda ce in ana son a zauna lafiya, su kama bakunansu daga taɓa addininmu da annabinmu. In sun yi haka nan, su sun sani shaida ne cewa mu babu ruwanmu da su. Ba wani musulmi da ke taɓa Kirista don yana Kirista. In ka ga musulmi ya taɓa Kirista, to Kirista ne ya tsokana. Kun ji ɗaya? Sannan mafita ta biyu, gwamnatin Najeriya ta shirya doka. Duk wanda ya koma taɓa wani annabi, sannan wannan mutuntawa ba mu gare mu musulmi ba ta tsaya ga Annabi Muhammadu ba kawai sallallahu alaihi wasallam. Wanda kun ka ga muna mutunta manzon Allah, haka an ka umarce mu mutunta duk annabawan da Allah ya aiko. Yadda ko ganin in mutum ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za mu kashe shi, ko Annabi Isa kan zaga haka nan za mu yi ma. Za mu kashe ko ba za mu kashe ba? Duk wanda ya zagi Annabi Isa sai inda ƙarfin mu ya ƙare, sai mun kashe shi. Mu aƙidar muke nan ga dukkan annabawa. Allah ya umarce mu yi imani da su, mu mutunta su, mu girmama su, mu taimake su. Don haka duk wanda ya ce ya aibata su, to sai dai bayan rayuwar mu. Don haka muna kira wa gwamnatin tarayya ta yi doka, hukuncin kisa, ba wai ɗauri ba. Hukuncin kisa, duk wanda ya soki wani annabi ko ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a kashe shi. Sannan na uku, gwamnati ta tabbatar da tana zartar da wannan hukuncin. To in kun kai haka nan shikenan sai a zauna lafiya. Amma in ba haka ba, to wallahi mu kan muna ƙyale komi banda aibata annabin mu. Mutum na taɓa annabi muna kashe shi. Kalamu wahid. Abin muna roƙon Allah shi ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu. Ya Allah, duk inda wani maƙiyi annabi yake, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka karya su gaba ɗaya. Allah ka kashe su gaba ɗaya. Allah ka wulakanta su, ka kunyata su, ka ƙasƙanta su, ka ƙara tsira da aminci ga annabinka Muhammadu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.